To wani batu da ke jan hankali a Najeriya shine na tsaro, inda rundunar 'yan sandan jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin ƙasar ta tabbatar da mutuwar wasu 'yan sa kai a harin da 'yan bindiga suka kai yankin Tangaza. Mazauna yankin sun ce akalla 'yan sa kai 11 ne suka mutu a lokacin da suka yi artabu da 'yan bindigar Lakurawa. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Wani mazaunin yankin da bai amince ba na sanar da sunan shi ya tabbatar min da faruwar lamarin na kai hare-haren a wannan yanki. A garin Adara inda suka harin sun kashe mutum ɗaya, a garin Humiyar Duci a nan sun kashe mutum biyu, kuma a garin Makalanji da kuma na karon battar ƙarfe da ta wakana a tsakanin mafarautan na Gambiza ta haɗin gwiwa ta maharautan yankin Tangaza da na Gwadabawa da kuma 'yan bindiga Lakurawa a dajin Muhango. Daga ɓangaren rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Sokoto, mai magana da yawun rundunar ASP Ahmed Rufa'i ya tabbatar min shi ma da hakan tare da yin ƙarin bayani kamar haka.
Akwai masu horata da suka hito daga ƙauyuka daban-daban na garin Gwadabawa, wannan sun haɗa da irin ƙauyuka Raka, Raka Birni, Rantan Jadi, Kandabawa, Yarma da sauransu. To wanda tsanga sun mobilizing kansu sai suka haɗu nan garin Hurumi ɗin nan. Akwai dajin da ya ɗauka daga nan Tangaza har ya shiga Nijar. Duk sunan za su je su farauta. Sun san cewa akwai mutanen ga na Lakurawa cikin wannan dajin. To Allah ya sa sun shiga dai, Allah ya kawo musu wata jarabawa ta cewa Lakurawa ba sai atakin ɗinsu. Sun ka dai ta ba ta wuta da su da masu harauta ɗin. To daga baya Allah ya sa dai mutum biyu daga cikin su masu harauta an kashe mutum biyu daga cikin su, ko mutum 11 sun ɓata a yayin da suke ba ta kashi. Sannan muka je muka kai ɗauki. Sannan muka kai ta nan muka gane cewa tun da ƙauyuka da dama ne, to kowa ya yi accounting mutumin da sun ka tuho da su. To ga akwai dalilin da zaka tana cewa mutum 11 sun mutu. To ga mu abun da mutum biyu ɗin da muka ce sun mutu ma waɗanda aka ga musu kenan. Sauran 11 kuma su sauran mutanen da ke suka zo sun bayyana da cewa mutanen su 11 ba su.
Ta sai kuma a game da wani harin da ake cewa Lakurawan sun kai har sun saka wuta da ta ƙona garin, ga abin da ASP Ahmed Rufa'i ke cewa.
Ka san wannan hari guda biyu ne daban-daban guda biyu. Wanga na masu harauta da su 'yan Lakurawan, babu wani abun da suka shigar suka samu wuta ga ranar da suka yi wanga ba ta kashin da 'yan harauta. Sai dai akwai wanda ya faru a garin wanda shi sun shiga garin ne har suka ƙona mas ɗin ga na MTN, ƙaryan ga na MTN ɗin ga aka cewa. Lokacin da sun ɗan shiga wani sun samu wuri guda, amma ba incident daban-daban ne.
Kamar nan inda suka sa wuta ga wannan antena ta MTN, mutane ne suka rasa rayukansu a nan?
A wurin da suka sa ma ƙarafan MTN wuta, shi gaskiya sun yi rustling shanu ne wanda aka samu aka yi repelling ɗinsu suka koma. To daga baya kuma sai suka ƙara dawowa lokacin mutane na sallan juma'a, suka suna halbe-halbe. Da namu rahoton mu babu wanda aka kashe.
Kamar shanu nawa ne suka tafi da su?
A gaskiya ba mu iya cima ga shanu saboda sun shiga daji, amma kuma ba su samu tare shanu ba aka da ciwon shanu ɗin. Sai ko shanu nawa za mu ce gashi ba mu ƙayyade ba.
Wasu rahotanni da na tattaro na cewa har yanzu lokacin da nake kammala wannan rahoton ana ƙoƙarin ganin yadda za a yi a je ɗauko gawawwakin mafarautan da 'yan ƙungiyar Talakurawa suka kashe a wannan daji. Saboda haka zuwa yanzu babu wanda ya san adadin mutanen da suka mutu a cikin wannan lamari na kai hare-hare da 'yan Lakurawan suka kai da kuma karan batta ƙarhen da aka yi tsakanin Lakurawa da maharautan. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.